Hakika Allah yayi baiwa ga mu'minai yayin da ya aiko musu da wani manzo daga jinsinsu, yana karanta musu ayoyinsa, yana tsarkake su, yana kuma koya musu littafi da hikima, wato littafin Allah Alƙur'ani da kuma sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa in kanu, lalle su sun kasance gabanin aiko shi suna cikin bata mabayyani. Hakanan yake cewa huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Shine Allah wanda ya aiko wa ummiyai waɗanda ba sa rubutu ba sa karatu, sune Larabawa, ya aiko musu da wani manzo daga cikinsu, yana karanta musu ayoyinsa, ayoyin Allah, yana tsarkake su, yana koya musu littafi shine Alqur'ani, yana koya musu hikima ita ce sunna. Lalle sun kasance gabanin aiko shi suna cikin bata mabayyani.